Abubuwan da saurayina yake yi da ya fi burge ni yana da matuƙar yawa. Na farko, mutum ne da yana da matuƙar kula da ni sosai da kuma ƙoƙarin sada ni a hanya da koyar da ni.
Yana son ban kuɗi. Ko ban tambaya ba, ko na tambaya ina samu. Ko baya wasa da ni.
Yana kaunana, yana siya mini abubuwa daban-daban, yana siya mini kaya, ya ɗauka ni mu je shopping, and he is the kind of person I want, and he's so caring.
Abin da yasa nake ganin saurayina ya fi mun, ya fi bisa kan saurayin kuma waye ne. Yana koyarwa da ni da addini Musulunci da na boko, and again saurayina da ya fi ko ma saurayin waye.
Na fi son shi fiye da kowane namiji a duniyan nan shine ya iya soyayya.
Ya fi kowanne a duniya saboda shi ina son shi irin saurayin kenan da ina so, saboda irin su ne ina faɗa musu abu ma sai su yi. Yana ƙauna na sosai kuma ni ma ina ƙaunar shi.
Abin da nake son yi in burge shi shine in tura mishi kuɗi. Don shi ma ya iya tura min kuɗi unexpectedly.
Zan ci gaba da mishi addu'a Ubangiji Allah ya kai shi inda yake son ya kai a duniya.
Zan ɗauke shi in mishi candle night, in fito da shi shopping, irin ya duk irin kalan abincin da yana so ya ci sai ya ci.